أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bayan tsawon kwanuka ya sake ara mani lokaci domin in yi tsokaci akan wata as'ila wadda babban malami Malam Hassan Abdulkadir Sanusi ya wajjaha, wadda hakan ya faru ne a bisa waɗansu jerin karatuttuka da nake a kai masu taken Kashaful Lasam an haƙiƙati Abi Bakrin wa usratihi. Wannan karatun wanda ya jayo raddo dukka waɗanda suke fashilai, wanda ina gabas masu raddin suna yamma, wanda suka masalu ga maganan Bahaushe cewa ga maciji amma ana biyan shayinsa. Abun da nake faɗa daban, abin da suke faɗa daban. Wannan yasa ban damu ba, ban yi iktiras da in kula irin waɗannan waɗanda nake itibari sun kasa a wajen yin raddi ko naƙadi na ilimi akan waɗannan karatuttuka da nake gabatarwa akan sha'anin abin da ya shafi usura ɗin Abubakar. Hakan sai ya kai mu inda Malam Hassan Saudiya ya yi mubara domin difa'i ga shugabansa Abubakar. Ya faɗi maganganun cewa an faɗi maganganu marasa daɗi ga shugabansa Abubakar ɗan Ƙuhafa. Kuma na ji a wannan sauti malam yana maganan kamar a'a, abun da na faɗa turo shi aka yi ba turo shi aka yi ba. Har yau malam yana magana akan cewa ya kamata in kyautata masa zato. To ina iya cewa ba zato nake yi ba, kuma wa'insu dalilai za su sa mu mu kai ga fayyace al'amuran filla-filla domin al'umma ta san menene ake a kai. Na'am, na sani cewa kafin Malam Hassan ya yi ɗarhaɗin ita wannan as'ila ɗin, wannan mas'ala ta yayi raddi ga wannan karatu ɗin, ya iza mini wani sauti a keɓe, wanda a madmun ɗin wannan sauti akwai wasu maganganu da Malam Hassan ya faɗa, waɗanda da su ne ni yi aiki da cewa Malam Hassan muhawalan da yake yi yana muhawala ne neman yabon wa'insu. Ina iya faɗa lalle ba abin da yake yi ba ne ya tsayu da shi li wajhillah. Kuma na yi masa nasiha akan cewa kar ka nemi yarda kowa wanda ba Allah ba, domin babu wani da ya amfana ma wani abu a wannan rayuwar na duniya. Allah ya yabi wa'insu bayunsa su yana cewa wa'annan da ke iyar da saƙonnin Allah ba sa jin tsoron zargin mai zargi.
Kada ka zamo a duniyan da'awa kana tsoron a zarge ka akan wani mas'ala wanda yake mas'ala ne na gaskiya. Ba na gudun wani ya ce na ce, in ya zan abin da ni faɗa na dogara da wani littafi na magabaci da ya rubuta, ni ba na gudun a ce na faɗa. Kuma hasil duk abin da nake faɗa ina kafa hujja a littafai na Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai Malam Hassan ya ce bai zaci cewa ni ne zan yi raddi ba ya tura. Malam Hassan, aini bana da mujamala a duniya aqida, kamar abin da wani yake cewa innaka in kallaftani malam aqi sa'aka ma sarraka minni min khuluq. Lalle kai duk sanda ka kallafa min abin da a ɗabi'ata ni bana iya haka, to kyakkyawan ɗabi'ata da ta faranta ma rai za ta bakanta ma rai la mahala. Na'am, ban so haka ba kamar yadda na faɗa, ko ba komai abin da Malam Hassan yake faɗa ba yana faɗa ba ne a fawiyan, yana itibarin kamar yadda ke cewa ni malaminsa ne. Na'am, ina iya cewa eh hakan ne, wata haƙiƙa ce da ba zai iya musu akan ta ba. Amma akwai abin da wani mai waƙa na Larabawa yake ce, wani ba Larabe yi waƙa yana cewa faya ajaban liman rabbaitu tiflan ulaqimuhu bi atrafil banani uallimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'aduhu ramani wa kama allamtuhu nazma alqawafi falamma qala qafiyatan qafiyatan khajani uallimuhu alfutuwata kulla waqtin falamma qarra sharibuhu jafani. Wannan mai waƙa yake cewa ya mamaki, fa ya ajaban, ya mamaki, liman rabbaita tiflan, ga wanda ne rena yana jinjiri, ulaqimuhu bi atrafil banani, ina ciyan da shi da gefen yatsana yana jinjiri, nake ciyan da shi da gefen yatsana ba da yatsu biyar ba ma. Uallimuhu rimayata kulla yawmin, kullum ina koya mai da ake harba kibiya. Falamma ishtadda sa'aduhu ramani, amma da dancansa yi ƙarfi sai jefe ni da wannan kibiyan da ni ne na koya mai wannan kibiya ne. Wa kan allamtuhu nazama alqawafi, da yawa ni koyan da shi yadda ake tsara kafiyan waƙa. Falamma qala qafiyatan khajani, amma ran da ya fara rera kafiyan waƙa sai ya mini zambo. Uallimuhu alfutuwata kulla waqtin, ina koya mai fituwa a kowane lokaci, ina koya mai abin da a fituwa makarimul ahlaki, halaye na gargaro. Falamma darra sharibuhu jafani, amma sadda gashin bakinsa ya ciro sai ya mini jafa'i. Na'am, na sha mamaki lokacin da na ga ita wannan mas'ala ta wace uwar Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam ta dinga karraruwa, har ma a wasu lokuta idan Umar Farukul Akbar ya busa makirfon ya yi magana, wa'insu suke cewa muna tambaya akan uwan Ja'far Sadiq alaihi salam. Suna hangen wannan mas'ala tana daga cikin awisatul masail, mas'aloli mawuyata, amma al'amarin ba haka yake ba. Ni Ismail Garba ba kowa ba ne a duniyan Shi'a. Ni Ismail Garba ban ce na kai wani mustawa na ilimi ba wanda ba a iya ƙure ni, ana iya ƙure ni. Ba Allah yana cewa ma utitu min ilmi illa qalila, ba a baku wani abu ba na ilimi face duk abin da aka baku na ilimi ɗan kaɗan aka baku. Allah ya faɗa a wani aya yana cewa birbishin kowane mai ilimi akwai masani. Duk wanda baya da ilmun ladunni, ilmul khuduri, ilmun min indillah, ai shi ba mai ilimi ba ne, ai shi ba masani ba ne. Wanda yake da ilmul iktisabi, ilimin da nemansa ake yi, ilimi ne mai haɗari, ilimi ne wanda yana rikicewa, yana mantuwa.
Ana kuskure akan wannan ilimi da abin da ya kama da wannan. Ilmun ladunni, ilmun huduri, ilmun min indillah, ilimi ne muhtas wanda Allah ya keɓe annabawa da manzanni da wasiyan annabawa da manzanni. Su suka samu irin wannan ilimi na daga gun Allah, wanda duk sanda aka ce musu kaza sai su bayar. Na'am, abin da aka tambaye ni ba ya guna ba, alhamdulillah, ƙa'idan da nisawa kaina ta in zan karatu sai da littafi ta tsayar da ni. Ba na furta abin da, alhamdulillah, ba na furta abin da ban sani ba. Wannan abin ya tsayar da ni, kuma hakan ya sa na yi jaula a gabashin duniya da yammacin duniya domin in samu haska madogaran da ni dogara da abin da na faɗa a kai. Kada in yi magana haka kawai a fatan baki. La tanha an shay'in fata'ti mislahu arun alayka iza fa'alta azimun. Kada ka yi hani da wani abu kuma ka aikata wannan abin, hakan aibi ne gare ka idan ka aikata. Ni ke hana ayi haka, ya ni zane haka? Wannan ya tsaida ni. Sai suka zata sun samu wani joke da za su ci wannan gem da shi. Kalla wallah, abin da ke faruwa, sai na ce kamar abin wani mai waƙa ke cewa, law kunta ta'lamu ma aqul azartani, law kuntu ajhalu ma aqulu azaltuka, lakin jahalta maqalati fa azaltani wa alimtu annaka jahilun fa azartuka. Wani mai waƙa ke cewa, da ka san me nake faɗa, to da ka mani uzuri ga abin da nake faɗa. Da na jahilci menene ke cikin kwakwalwanka, kai abin da ke gunka na san shi, ni tabbas na san shi, kai ma ka san na sani. To da a ce na jahilci abin da ke cikin kwakwalwanka, da na zarge ka, amma ban zargin ka. Lakin jahalta maqalati fa'azaltani, sai dai mi kai ka jahilci magana ta ne sai ka zargan. Wa alimtu annaka jahilun fa'azaltuka, ni ko da na san kai jahili ne baka san me nake faɗa ba, sai ni maka uzuri akan abun da ka tsayo a kansa. Ana karrarawa, ana kwankomawa, suna ganin cewa sun samu wani joke da za su ci wannan gam da shi. La wallah, ba alfahari nake yi ba, ni ba ina da'awan ilimi ba ne, kuma ba ina muhawara da nake muhawara ba ne ina ji wai ni ke kayan da su ko ina kayarwa. Kalla wallah, ina abin da nake ne li wajhillah, ina so in bayyana gaskiya ne yadda take, ko a so ni ko a ƙi ni, ko a yabe ni ko a zage ni, bai dame ni ba. Wannan manhaji manhaji ne da na yi imani da shi, kuma akan sa zan tafi. Akan wannan manhajin zan tafi insha Allah, a kansa zan haɗu da Allah insha Allah. Saboda haka nake faɗan abin da nake faɗa, ba ina jin ina ƙure mutane ba ne, kalla, ni ina jin ina bayyana gaskiya ne. Wa'in suna iya bari da cewa abin da nake yi yalla ƙarfin kai ne ko ƙarfin hali da ƙoƙari irin nawa. A'a, gaskiya ce nake riƙe da ita wadda ɓanna ba ta yi mata. Wannan yasa ba na jin tsoron muhalif, ma'ana wanda ya saba mai a aqida, mutum ne ko aljani, ka'inun man kana, wallahi ba na tsoron sa. Ina iya faɗa ma aqida ta a gabanka kuma in kare ta, kai ba za ka iya kare kanka ba. Hazihi najdatun akramani Allahu biha. To wayannan ababuwa ya jama'a, sai wayan suna gani na kamar ni ne afto. A'a, akwai maluma na a duniyan Shi'a, ni ba kowa ba ne. Kada ma wani ya je ya naɗe hannunsa ya ɗauka cewa yana fafatawa ne da ɗan damben duniya. A'a, ni a duniyan Shi'a ba kowa ba ne. Da haka ko da ka buge ni na kai a ƙas na zube, kada ka ce ka buge malamin Shi'a. A'a, wani ɗan ƙolo ne a cikin almajiran almajiran 'yan Shi'a. Saboda haka inda Malam Hassan yana so, ina iya bashi rubuce, shi malami ne mai ilimi, bahisi, zan iya bashi. Amma duk abin da za mu yi ya zama cewa Allah shi ne za mu sa gaba, ba neman yardan wasu ba. Akwai maganan da dole za ta taso Na saurari wani sauti na Malam Balarabe Yakasai. Kasantuwan Malam Balarabe Yakasai ya gana ko ya tattauna da Malam Hassan a keɓe. Malam Balarabe Yakasai ya faɗi wa'insu maganganu waɗanda wayannan maganganun dole za ni tsokaci a kansu. Amma da sun zama fi tayyil kitiman la'a'arat anhum safha, da na kau da kai daga gare su. Amma tun da suka fito a duniyan social media, ire-iren afkar ɗin Malam Balarabe Yakasai sun yawaita, dole in yi wani magana a kai. Lasiya masaucinsa da wani ya tura min inda Balarabe Yakasai yake magana akan cewa ita magana akan la'ana wani abu ne in ka ji mutum yana yin sa da ya samo shi a gidansu. Na'am, za ni ba Malam Hassan sata jarabawa ya tambayan muna Malam Balarabe Yakasai akan wannan turasi ɗin da ya yi imani da shi na Shi'a. Za ni zuwa kai. Za mu ɗan haska wani abu kaɗan domin na tabbata hiran Malam Balarabe Yakasai da Malam Hassan keɓaɓɓa hira ce wadda suka yi ne a sirance, amma Malam Hassan ya ɗauko wannan sautin ya ɗora a social media. Ba da ni ma in ɗauko wani sauti na Malam Hassan in ɗora a bisa social media don al'umma ta san waye shi. Shin abin nan da ni faɗa, Malam Hassan abin da yake yi ina itibarinsa ba li wajahillahi yake yi ba, gaskiya ni faɗa ko ba gaskiya ni faɗa ba, don su gane shin wani yardan wasu yake nema ko a ba yardan wasu yake nema ba. Wancan abin ya tilasta ni in yi wannan. Wannan ba da addina ba ne, ba sajiyata ba ne, ba shanshana ɗita ba ne, kalla. Amma wannan dalilin ne ya taso ya sani zan kai ga wannan dalilin. Ta wannan za mu iya gane cewa lalle haƙiƙa abin da shi Malam Hassan ya zata a sautin da ya tura min in samu takunkumi in ruye bakina, sai ya faɗi abubuwan da ya ga dama, ni ko ba zan tanka ba, ni ko ba zai taɓa yiwuwa ba gare ni haka. Da yawa mun daɗe tare da Malam Hassan, yana da ra'ayoyi, yana da afkar da aqaid da mazhaba, duk mun saba ni da shi, amma ban taɓa itirad din Malam Hassan ba ga abubuwan da yake yi, saboda abin da ake kira mujamala. Na zauna da 'yan ɗariƙu da yawa lokaci mai tsawo, na sani, na sha faɗa, ni ban zo social media don muhawarar ɗan ɗariƙa ba, amma suke harana yau, kuma ran da ni bijire zan bayyano musu da abin da zai rikice masu hankali, wanda kuma ba za su iya kare shi ba. Na'am, ba za su iya kare shi ba. Amma a gurguje, a taƙaice, duk da na yi iya ƙoƙarina a kan in bazzala ko na bazzala sa'ayina a kan in cimma duk masadar da nake nema, hakan bai iya yiwuwa ba. Saka za ni amfani da wani dalilin da nake yake hannuna, wanda baya hannuna za ni wakala wannan magana ga Umar Faruk al-Akbar, zai zo ya cike jumla na inda ni aje bayani na insha Allah. A cikin wannan sauti za mu iya jin sirrin da ya sa Malam Hassan ya ɗauko wannan jawabi ko kuma wannan bayani na su Abubakarin da Umar na kare su, wanda a cikinsa akwai wani magana da aka fara na cewa idan imamu, misali a cikin difa'in da Malam Hassan yake yi wa Abubakar, ya fara bin hanyar Ibn Taymiyya irin na cewa me yasa Abubakar bai yaƙi Abubakar da Umar ba. Za ni je akan wannan shubha din insha Allah, za mu yi tahalilinta, za mu faɗa mai me yasa, in bai sani ba mu za mu faɗa mai in Allah ya yarda. A wannan sautiyan za ku ji inda Malam Hassan ke tabbatar da mabiyansu ne suka matsa musu cewa ba sa son su Abubakar, ana zagin su Abubakar ba su kare ba. Wannan shine yasa za su yi magana, za ku ji ga abin da ya faɗa a jauhar sauti ɗinsa wanda ya wajaha zuwa garan kamin ya fara wannan jawabin, yana mai wahamin cewa wannan sautin zai dakatar da ni ga duk abin da zai faɗa na abatil na gyara Abubakar Da ƙasƙanta Imamu Ali alaihi salam da an ka kama hanyar yi, domin Ibn Taymiyya ma ai haka ya fara shi sha'anin Imamu Ali Abubakar wasu hanyoyi ne masu kaman lahira da duniya. Yadda ka san in ka tunkari duniya lahira za ta maka nisa, in ka tunkari lahira duniya za ta maka nisa, haka sha'anin Ali alaihi salam da Abubakar ɗan Kuhafa yake. In ka tunkari Imamu Ali alaihi salam za ka dinga nisa wa Abubakar, sanda ka tunkari Abubakarin gadan-gadan ka kare shi za ka fara nisa da Imamu Ali da Ahlul Baitin Nubuwa. Wannan haka al'amarin yake. Saboda haka mas'ala na wace ce uwan Ja'faru Sadiq alaihi salam mas'ala ce irin wadda ta faru ga wanda annabi hijira da shiya, da irin ‘ya'yan Imamu Ali irin su Abdullah da aka cuza sunansa zuwa Abubakar, da irin su abin da ya faru ɗan Imamu Ali Usman, da irin tamwih ɗin da ya faru ga ɗan Imamu Ali Umar, da abin da ya kama da wannan. Ya jama'a, sanin kowa ne mafi yawan mas'alolin da nake tattaunawa ba mas'aloli ne wanda suke mutasalin ba, ba abu ne nake tattaunawa a kansa ba wanda kowa ya bi. A'a, yana iya yiwuwa ma a cikin shi'a wasu tafi akan wata nazariya, ina zuwa da aksin wani nazariya in tabbatar da dalilai gashi gashi ga abin da ya kama da wannan. Fiyayyen misali, darussa na karatun alwala, abin da ke ma'alum bin gabgun mafi yawan shi'a wannan nan maganan alwala kawai suna kore maganan alwala ne cewa shafan kafa ake ba wanke kafa ake ba, amma maganan alwala wanke kafa ta Yahudawa ce. Da yawa yawan shi'a wannan bahasi ne sabo gare su, wanda kuma na tabbatar da shi'a tun a halƙoƙi na baya kafin in kai indiri inda ni dosa. Saboda haka mas'ala ta tarihi ta wuce wani buga makirji ya ɗauki mawƙif guda ya ce shi ne. Mala Hassan ya yi tahaddi akan cewa tun da na kore cewa Ummul Farwa ba ita ce mahaifiyar Jafar Sadiq alaihi salam ba, wanda shi kuma asalin wannan kirkira daga hadisin da yake cewa aka ce Imam Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa waladani Abubakar marratayn, Abubakar ya haife ni so biyu ne, da kuma hadisin da yake cewa yana ƙaunan ceton Abubakar yadda yake ceton Imamu Ali alaihi salam, wanda wannan hadisi hadisi ne na bughi na ƙarya. Kuma ina da magabaci a duniyan Shi'a, akwai Ayatollah al-Muhaqqiq As-Sayyid Ja'far al-Murtada al-Amili dama dhilluhu al-warith, ya tattauna wannan mas'ala, wadda daga cikin wannan mas'ala yake cewa hunaka jama'atun wa minhum junabizi, wancan naka akwai su jama'a in ji wa Ayatollah al-Muhaqqiq As-Sayyid Ja'far al-Murtada al-Amili, ya ce daga cikin su akwai junabizi, ya ce akwai jama'an da ke cewa inna Umma Farwa, lalle ita Ummu Farwatu hiya jaddatu Imamul Baqir, kakan Imamu Baqir ce alaihi salam, li ummihi, ta ɓangaren uwar Baqir mahaifin Ja'far Sadiq, kakarsa ce ta ɓangaren uwa, walaysa zawjatu, ba matarsa bace ce kai, wala hiya ummuhu, wala hiya ummu Sadiq, ita ba uwar Sadiq alaihi salam bace. Akwai wannan nazriya wadda Murtada Al'amiri ya kawo ta, wadda wanda daga littafin da na yi nema hannuna bai ɗoro akan littafin ba. Ya ci gaba da cewa wala alla shuhratul Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr, yalla shuhra banyanan da Muhammad bin Abi Bakr yayi ta Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr bayyana ta tasa taj'alu ismuhu duna siwahu yasbiqu ila dhihn, yana iya sa sunansa na wani da ba sunan, in an ambaci sunan waninsa wanda ba shi ake nufi ba, amma nashi yasbiqu ila zihin, ya rigayi hankali, ya rigaye zuwa hankali.
Saboda shahararre ne shi wa Qasim bin Muhammad bin Abi Bakarin, mashahuri ne. Yace hakan ya sa da za a kira wani Qasim bin Muhammad, to abinda zai riga ya ga hankali shine a ce Ibn Abi Bakarin, saboda shaharansa. Sai ce ya fa'iza katabul Qasim bin Muhammad, yace idan suka rubuta Qasimu dan Muhammad, fa innahum yadifuna kalimata, sai marubuta da marwaita sai su raba magana Ibn Abi Bakar jaryan alal ilf wal ada. Yace dan gudanarwa akan sabo da al'ada, amma ba wai dan shine ake nufin ma'aniyan duk wani Qasim bin Muhammad yana nufin dan Abubakar ne, ba wai dan haka bane. A jaryan alal ilf wal ada, suna yin wannan ne gudana a bisa ga sabo da al'ada. Yace kai adif ila zalik, karaba akan wannan inji as-sayyid al-ayatullah al-muhaqqiq as-sayyid Ja'far Murtada al-Amili, yace anna Qasim bin Muhammad aksar min rajul, Qasim bin Muhammad yayi mutun ɗaya, kama ya alamu min muraja'ati kutubi tarikh, kamar yadda ake sanin wannan daga muraja'ar littafan tarihi wa tarajum da littafan turjuma. Duk wannan yana iya nuna ma shi mai wannan suna din ba guda bane, ba lalle ne wanda ya haifi Ja'far Sadiq alayhi salam ba ko maman Ja'far Sadiq alayhi salam shine Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Sai yake cewa zakara al-Qarmani, Yusuf al-Qarmani ad-Dimashqi, anna Umma Sadiq hiya Ummu Farwa bint Qasim bin Muhammad bin Abi Samara. Uwar Ja'far Sadiq alayhi salam ita ce Ummu Farwatu diyar Qasim bin Muhammad dan Muhammad bin Abi Samara dan Abi Samara, ba dan Abubakar ba. Wannan tamwih da ahli sunna suka yi domin su saka nasaban Ja'far Sadiq alayhi salam ta zama tana da alaka da ta Abubakar, yadda aka yi amfani da Abdullahi bin Bakar Dili wanda ya hijira tare da manzon Allah, an ka canza Ibn Bakar da Abubakar, ko Abdullahi bin Arqit da Abubakar. An ka alhali ga wanda ya hijira tare da manzon Allah Abdullahi bin Bakar Addaili, an ka saka shi, aka yi amfani da bin Bakar in aka maida shi Abubakar. Kuma wannan nazariya malaman Shi'a da ya sun tafi akan ta yi, da nake ƙoƙarin gaba zan rusa ta, ba wai ina nufin malaman Shi'a ba su ce haka ba, malaman Shi'a da yawa sun tafi akan cewa Abubakar annabi ya hijira da shi. Amma dan malaman Shi'a sun faɗa muna sallamawa? La, mu ba mar ta'asubi na ra'ayi, kowane irin abu muna ɗora shi ne a bisa tabulin bahasi mu bincike shi. Don haka shaharan da wa'insu malaman Shi'a suke da ruwayansu na cewa maman Ja'far Sadiq alaihi salam ita ce Ummu Farwa, diyar Muhammad dan Abi Bakar, ba shi sa musallama ba. Dole mu koma mahaqa'iq, lasiya maka irin wannan ruwayoyi al-muntakhila wanda mun tabbatar da shi sanda ne kore karatu a bahasin da ni gabatar a cikin littafin a Mujaddid Tarikh Sheikh Najah Khutai. Saboda aka ya tabbato ashe mahaifiyar Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam ita ce Ummu Farwa, ita ce Ummu Farwatu a bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Samra, ba ibn Abi Bakr ba, la, bin Abi Samra. Sai malam yayi maganan cewa wayannan dalilan ana iya samun su a cikin Al-Kamil fi Tarikh, a khamish din Kamil fi Tarikh, juz'i na 1, shafin takarda 234, yace bugu na shekara ta 1302, a bisa hamish ɗinsa akwai bayanin cewa mahaifiyar Ja'far Sadiq alayhi salam ita ce Ummu Farwa bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Samra. Wannan littafi hannuna bai ɗoro a kansa ba. Yake cewa wayansu marwaita suna cewa Qasim bin Muhammad bin Abi Samra bai ambatansu bai zo ba fi kutubin rijal. Yace wannan la ya'ani annahu shakhsiyya mawhuma, Ba hakan yana nufin ba shi shakhsiya ce mawhuma da aka yi emuwa akan ta. Kalla, ma aksaru shakhsiyatul haqiqa, ya ce me yawan shakhsiyoyi na haƙiƙa na gaskiya wa'anda da gaske wa'annan mutane a kai su. Yace amma allati ukhmila tarihu zikruha, tarihi banza da ambaton su, li aksar min sababin, dan dalilai da yawa, wala Allah hadha huwa sabab. Yace wannan ma takan yi shi yasa da gangan aka batar da turjuma din wannan bawan Allah wanda shine kaka na Jafaru Sadiq, Muhammad bin Abi Samra, an ka maida shi Muhammad bin Abi Bakr lihajatin fi nafsi Yaqub qadaha. Saboda haka ma ya ce Shahidu Sani ya isa a wajen ambaton Ummu Farwa, sai ce Ummu Farwatu bintu Qasim bin Muhammad, ya tsaya a nan itibari da cewa ba Muhammad bin Abi Bakr yake magana ba. Na'am, mu wahala sosai wajen neman masadirai, kuma Allah shaida ne, na bazal iya sa'ayina, na iza a wurare daban-daban gabashin duniyan nan da yammacinta, a manyan maktabobi, domin in samu in su musadirai da zan haska. Amma al'amari da ya zama ba ni ke mubasharansa ba, kuma na yaba ƙoƙarin waɗanda na ɗora ma wannan nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu iya haska muku wani masdari wanda yake nuna cewa maman Ja'far Sadiq alaihi salam sunanta Ummu Farwatu bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Sumra, ba Muhammad bin Abi Bakrin ba. Wannan ba magana ba ne min tilqa'i nafsi, a'a, magana ce da ina da magabata akan ta, magana ce tarihi ya saba akan ta. Malam Hassan ya zo da ita a matsayin joke da zai ci wannan gyam. Masu taɓi da shewa su koma a wannan littafi wanda ne haska yanzu mai suna Kitabu Akhbaru Duwal wa Asarul Awwal fi Tarikh. Mawallafin littafin shine a Yusuf al-Qurmani ad-Dimashqi. Wannan littafi an samo mini shi a maktaba ɗin Ayatullahi al-Qu'i wadda take a Mashhad ko Khurasan. A baya shine garin da ake kira Khurasan, a yau shi ya kira al-Mashhad. Wani abin al'ajabi wanda ne tura a wannan maktaba, Allah ya saka mai da alkhairi, lokacin da ya fara zuwa ya ga littafin bai ga wurin ba, kuma lokacin da ya turo min sako a lokacin ina ƙailula, da ni farka na ga bangon littafi ban ga abin da nake nema ba. Ta'assabt wallahu ya shahad, na ji zafi, Allah shaida ne. Littafin da nake ganin kaman yana duniyan wata, sai gashi an hasko min, amma inda nake nema ban samu ba. Ni tuntuɓe sa bayan ya hau layi, ya ce ai bai ga wurin ba. Na ce a'a, akwai wuri. Na sake shiryen da shi ga wurin. Abin da yake faɗa min, ya ce min malam, wannan layi wallahi ba ni na ja shi ba, ina zuwa wurin na iske an ja layin. Saboda haka wanda yake neman sanin maman Ja'faru Sadiq alaihi salam ko kakan Ja'faru Sadiq alaihi salam, akwai ƙarin masadirai, amma ba su a hannuna. Kamar yadda kuka sani, ba na zakara ba kwai, kuma ba na karatun da ban da littafi a kansa. Bakin abin da ya shiga in dama ya samu ina binciken wa'insu, jiran yayi yawa ne. In wa'insu sun zo zan ƙara tulawa. Yadda na hasko wannan, haka gaba zan ƙara hasko muku wani ƙari ga wa'innan maganganun da nake yi. Saboda maman Ja'far Sadiq alaihi salam bai da alaƙa da Abubakar. Mamarsa ita ce Ummu Farwa. Ita wannan Ummu Farwatu ita ce bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Samara. Ga ɗaya daga cikin dalilai na wa'inda suke nuna cewa tunda Malam Hassan ya ce in an kore a tabbatar, to ga mun tabbatar ma Malam Hassan. Ga inda aka ambaci nasaban Ja'far Sadiq alayhi salam da ba ta da alaka da Abubakar, kuma kanta nake ni, tarihi ne.
Wannan ya faɗi wancan, wannan yana iya faɗin wancan. Bahasi nake yi, dole ne in tsaya in tace, kuma alhamdulillah ba alfahari ba, na iya. Saboda haka wannan shine mawqif ɗina. Ko da a ce ban da magabaci, bale ina da magabata akan wannan ra'ayi ya tura. Saboda haka a gurguje, a taƙaice, kada maganan yi tsawo da yawa. Wannan maganan ina iya ƙara wasalata halka na biyu a gaba, amma amsa akwai ta. Ba a wisatul masail ne ko kawo min mas'ala ba ce ko kawo a wisatul mas'ala ko kawo min. Dama ni abin da ya tsaye san in samu littafin in haska, kan in yi magana da fatan baki a rena min hankali. Wannan ne ya tsaida ni, ba wai ba ansa ba ne. Ban faɗi ba hujja, ban kwai ba zakara. Duk abin da na faɗa sai na tantance na kwankwance. Wannan matakin farko za ni je wa turhati ɗin Malam Hassan wa'anda ya yi akan abin da ya shafi me yasa Ali alayhi salam bai yaƙi Abubakar ba. Kuma sanan dole na ne wajibi a kaina in ba Malam Hassan satan jarabawa ya miƙa min ita ga Malam Balarabe ya kasai. Dole ne in gabatar da nasiha ga Malam Balarabe ya kasai da ire-iren Balarabe ya kasai masu yawa masu wani ra'ayi a kaina, dan in sanan da ku inni ala basiratin min amri. Wala a bisa basira nake abin da nake yi. Ni rafidi ne mai wulaya da Amirul Mu'minin Ali, maƙiyin khulafa'u salasa. Haka zan rayu, haka zan mutu, in an so a banni, in an so a kashe ni. Na'am, ina faɗi abin da nake faɗa. Na san cewa shakhsiyata tana yin baƙi a duniya, amma wallahi bai dame ni ba in dai ni karɓaɓɓe ne gun Allah da manzon Allah. In na rayu, ajalina ne garkuwata. Ran da kuma ta ƙare, Allah ya ƙaddara shi'a ta zan sanadina. Haka ne fata na ga Allah. Allah in ƙarshe na zai zo, Allah ya sa shi'a ta zan sanadina. Haka nake fata ga Allah. Da haka dole in fallasa maƙiya ahlul baitin nubuwa. Duk wanda al'amari yayi tsada, na rantse da Allah zan ɗore kan wannan hanya. Ubana ba ɗan shi'a ba ne. Gidanmu ba 'yan shi'a ba ne, iyayena ba 'yan shi'a ba ne, ba sini kuma ba wanda ya kawo ni, bincike ya kai ni. Wallahi al'azim abin da na gani sai na faɗa, ko a banni in rayu ko in mutu. Kuma ban neman yarda wani kowaye shi, ɗan shi'a ne ko mukhalif, kakka yarda da ni. Yarda Allah nake nema. Kilana ghaniyun an akhihi khayatuhu wa nahnu idza mitina ashaddu taqaniya. Kowane mu ni da kai muna iya rayuwa a duniya, ban damu da kai ba, baka damu da ni ba. In mun mutu nan ma abba ruwanmu da kowa ni da kai. Ya zan ɓoye gaskiya don kada a zagan? Ya zan bari ana ɗaɗa maƙiya Allah a matsayin masoya Allah? Na rantse da Allah sai na tallata ma duniya Hausa wa'in maƙiya Allah ne. Mutuwa ta ta iske ne a yau. A ƙarshe, kada wani ya tsammani cewa wai in yana muhawara da ni yana magana ne da ƙarshen malaman shi'a. Kalla, ni ba kowa ba ne a duniyan shi'a. Nawa nauyi ne nake saukewa da kaɗan ɗin abin da Allah ya sanar da ni. Ni ba na itibarin kaina malamin shi'a, wanda ma ke kallo na malamin shi'a ya rena shi'a. Shi'a tana da makarantar shi'a tafi kowace makaranta faɗi. Saboda haka da wani ma ya ɗauko ya naɗo hannunsa ya je ya doki ne ya kai ni a ƙas ya ce wai ya buge malamin shi'a. A'a, wani ɗan ƙolau ne na almajiran shi'a ya buge, ba malami ne na shi'a ba. Saboda haka kuma ina nan tafe da bayani wanda zan wajjaha shi zuwa ga 'yan shi'a waɗanda ke ganin cewa dole a bar fallasa su Abubakarin. Ina da amsa ta tambayan da za ni miƙawa ahli sunna su tambayi duk wani ɗan shi'an da ke da wannan itikadi. So daga shi'an nan yadda take za a yi, in ba kai ba wanda ya matsa maka bari, ba wanda ya sa ka yi shi'a. In kana so ka zan basalafi, in kana so zan ɗan ɗariƙa wasaka, in dai kana gudun a ɓaci sahabi, a ce ka ɓaci sahabi, wa ya saka ka bari? Dole ne shi'a.
Saboda haka mu za mu faɗa, in ba za ka iya ba, mu bari a nuna mu a ce mun zagi sahabban, a nuna mu.